ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 72 a sharhi da muke gabatar ma Ashifa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Muna cikin alfaslu thani ashar, ƙaramin babi na 12, kuma za mu ci gaba a tsakanin shafi na 89, shafi na 102 da shafi na 104 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan misalin yafewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alƙadi ya kawo misalai a wannan babin. Kun gabatar da bayani akan misalai guda biyar, sai ya kawo misali na shida. Ya ce wa annahu lam yu'akhidh Labid ibn al-A'sami, wa annahu lam yu'akhidh. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kama Labid bin al-A'sam ba, bai kama wani Bayahudi da ake kiransa Labid bin al-A'sam. Annabi bai kama shi ba iz saharahu, a lokacin da wannan Bayahudan ya yi masa sihiri. Akwai Bayahudi da ake kiransa Labidu bin al-A'sam, ya yi sihiri ga manzon Allah. Shine Alqadi Iyad ya ce wa qad u'lima bihi, kuma an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan sihiri. Allah ya sanar da Annabi game da abin da wannan Bayahuda ya aikata. Wa uhiya ilaihi, kuma amma Annabi wahayi bi sharhi amrihi, game da sharhin al'amarinsa, wato halin da yake ciki. Allah ya yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar bayanin halin da yake ciki. Kaga Annabi ya samu tabbas game da cewa an masa sihiri, kuma ga wanda ya masa sihirin. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kama shi ba, wala ataba alaihi, kuma bai yi mar faɗa ba, bai masa ma faɗa ba, fadlan an mu'aqabatihi, bare ma ya masa uquba, bare ya masa horo saboda abin da ya aikata. Kaga wannan misali ne na yafewar manzon Allah. Ba za mu yi magana akan labarin sihiri da aka yi wa Annabi a nan ba, saboda Alƙadi Iyad Ya zo da bayani mai tsawo mai gamsarwa game da aukuwar sihiri ga annabawa gaba ɗayansu. Wato a nan gaba bayanin yana cikin littafin nan, ya kawo cikakken bayani game da abin da ya faru ga manzon Allah. Shin sihiri ya auku ga manzon Allah ko a'a? Ya yi babi musamman akan cewar shin sihiri yana iya kama annabawa ko a'a. Wani littafin yana shafi na 510 in ka dubi littafin nan. Babi musamman ya yi, sunan babin halatuhum bin nisbati lissihiri. In ka dubi wannan littafin zaka gani yana kusan ƙarshen littafin. Don haka sai mun iso ga wannan gurin idan Allah ya nufa, za mu tarar da bayani cikakke game da sihiri da aka yi wa Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Amma abin da yake tabbatar mana a nan shine yana ba mu misali da yafewar manzon Allah. Ya tabbata cewar an yi masa sihiri, an sanar da manzon Allah, an masa wahayi, amma bai kama wannan bayahudan ba, ko faɗa bai mishi ba, bare kuma har ya hore shi akan wannan abin da ya aikata. Babu shakka wannan abin misali ne game da yafewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai kawo misali na bakwai. Wa kadhalika, haka nan kuma, lam yu'akhidh Abdullah bin Ubayyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kama Abdullah bin Ubay bin Salul ba, bai kama wato Abdullah bin Ubay bin Salul ba, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma shi kadai ba, wa ashbahahu, da makamantansa, ire-irensa, minan munafiki na munafikai. Don akwai munafikai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafikan suna da yawan gaske. Wasu Allah ya sanar da su ga manzon Allah, babu shakka. Ya ce marwa min ahalil Madinati maradu alan nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Daga cikin mutanen Madina akwai mutanen da sun yi nisa, sun kware, sun yi zurfi ga munafinci ta inda kai kanka manzon Allah ba za ka iya sanin su ba. Allah ya ce mu mun san su. To babu shakka Annabi ya yi fama da munafikai a zamaninsa. To shine Alqadi Iyad yake ba da misali da yafewar manzon Allah. Annabi bai kama Abdullahi bin Ubay bin Salul ba, wanda ake ganin shine jagoran munafikai a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi azimi ma nuqila anhum, game da manyan abubuwan da aka ɗauko labari, aka ɗauko labarin su aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam fi jihatihi, ta sashinsa, wato ire-iren abubuwa da suka shirya wa manzon Allah mara kyau. An ɗauko labarai an kawo su ga manzon Allah. Ya ce labaran abubuwan da suka shirya ba ƙanana ba, shi yasa ya kawo bi azimi ma nuqila anhum, manyan abubuwan da aka ɗauko na labari game da waɗannan munafikai fi jihatihi, ta sashin shi manzon Allah, ƙaulan, ta maganganunsu, wa fi'ilan, da ayyukansu. Munafikai sun faɗi maganganu marasa kyau game da manzon Allah. Munafikai sun yi ta ƙulle-ƙulle na makirci ga manzon Allah. Duk ana kawo wa Annabi labari, amma Annabi bai taɓa kama mutum guda a cikinsu ba. Bal qala liman ashara bi qatl ba'dihim, maimakon haka ma akwai wanda ya ba da shawara ga manzon Allah akan Annabi ya kashe su, ya ba shi damar ya kashe su. Sai Annabi ya ce mar la, ba zan kashe su ba, li Allah yutahaddathu, don ba na son a riƙa zance, ba na son a dinga ba da labari a yaɗa maganganu a duniya anna Muhammadan ya qatulu ashabahu, za a riƙa yaɗa cewar Annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. Babu shakka idan Annabi ya kashe munafiki, za a riƙa cewa Annabi yana kashe sahabbai, saboda munafiki al'amarinsa a ɓoye yake, yana cikin musulmai, ana sallah tare da shi, duk wani aiki na addini ana yi tare da shi. Idan aka sa aka kashe shi, To mutane za su ce annabi yana kashe mabiyansa. Manzon Allah ya ce ba zai yi haka ba. To shi wannan mutumin, abin da ya sa Alqadi Iyad ya ba da misali da shi, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ya aikata abubuwa ga musulmai kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa, tun shigowar Annabi Muhammad garin Madina sallallahu alaihi wasallam. Ya aikata abubuwa masu girman gaske, amma dai manya abubuwan da ya fi aikatawa mafi muni guda uku ne. Na ɗaya, ya ƙulla makirci ga manzon Allah, ya haɗa kai da Yahudawa a garin Madina. Lokacin da aka fita za a tafi yaƙin Uhudu, in sahaba bi thuluthil jaishi, sai da ya bari an kusa kai inda za a yi yaƙi, sai ya juya da kusan kashi ɗaya cikin ukun sojojin musulmai, saura kashi biyu cikin uku kawai. Da su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi kafirai a Uhudu. Kaga wannan ba shakka munafinci ne mai girman gaske. Ya yi haka saboda ya raunana wato ƙarfin musulmai, saboda a samu damar cin nasara a kan musulmai, yani ilhaqul hazima bihim, ya zamanto kafirai sun yi nasara a kan manzon Allah, wanda shine Allah ya saukar da aya ta 88 ta suratul Nisa'i: fama lakum fil munafiqina fi'atayn, fama lakum fil munafiqina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabu aturiduna an tahdu man adalla Allah wa man yudlil Allah falan tajida lahu sabila. A dalilin haka Allah ya saukar da wannan aya. Babu shakka wannan yana daga makirci mafi girma wanda ya kulla wa musulmai. Na biyu, huwa alladhi asha'a hadisal ifki, labarin ƙarya da aka yi na zinan Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Aka jefi Aisha da sharrin ta yi zina, shine wanda ya ruruta wannan al'amari tsawon wata guda cikakke a garin Madina. Hankalin manzon Allah ya tashi, hankalin musulmai ya tashi. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da bayani game da abin da ya auku ɗin ba, saboda shi Allah yana saukar da wahayinsa ne a lokacin da ya so. Kuma manzon Allah ba shi da ikon ya ce Allah ka gaya min me ke faruwa, ba shi da iko, Allah ya hana shi. Saboda haka sai dai ya jira hukuncin Allah. Ana nan kuwa sai Allah ya hukunta, ya saukar da ayoyi yana kare Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Wanda in ka dubi aya ta 11 ta suratul Nur, Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. To sai Allah ya ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi. Duk wanda yake cikin waɗanda ke yayata wannan labarin ya samu nashi rabo na zunubi. Duk wanda ya ba da gudunmawa ta wajen yaɗa labarin ƙarya game da zinan Aisha, Allah ya ce akwai zunubin da ya samu. To amma sai Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu, wanda ya zama jagoran abin, lahu azabun azimun. Shi wannan yana da wata azaba mai girma. Wannan yake nuna cewar daga cikin waɗanda suka yayata labarin zinan Aisha akwai waɗanda Allah ya gafarta musu, babu shakka, kuma haka ɗin ne. Amma kuma daga cikinsu akwai mutumin da zai mutu a munafinci, sai ya shiga azabar Allah. Don abin da Allah ya faɗa kenan, likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi. Kaga wannan yake ishara ga cewar Allah zai iya yafe mishi. Wannan shine mafhumul aya. Amma da aka zo magana a ƙarshe fa, wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya zama jagoran abin fa, Allah ya ce lahu azabun azim. Saboda haka yasa wannan mutumin Allah ya tabbatar da ba zai shiryu ba har zuwa mutuwar shi. To sai abu na uku da ya ƙulla wa manzon Allah, makirci na uku da ya ƙulla ma Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, shine wanda Alqadi Iyad ya ba mu misali da shi a nan, amma bai kawo cikakken labarin abin da ya auku ba. Shine wannan ita ce almunasaba ta uku mafi girma na makircin da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya kulla ga annabi da kuma musulmai. Amma labarin ya taho Babu shakka labari na wanda ya inganta, ya zo a cikin hadisai ingantattu masu yawa. Daga ciki wannan ma hadisin Jabir ne, kamar labarin da shi Alqadi Iyad ke mana ishara da shi, labarin da Jabir shi ya bayar. Kuma Jabir yana cikin waɗanda suka yi wannan tafiya, domin abin ya auku a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙi, da Jabir yake cewa kunna fi gazatin, mun tafi wani yaƙi. Jabir bin Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba da labari, Annabi ya fita daga garin Madina da shi da sahabbai. An ce wannan shine Gazwatul Muraisi, shine ake kira Gazwatu Banil Mustaliq, wanda Annabi ya yi shi a watan Sha'ban shekara ta 5 daga hijira. Babu shakka akwai saɓani game da wace shekara ne aka yi wannan yaƙi, amma wannan shine abin da ya fi rinjaya. Wannan shine yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rusa ɗaya daga cikin mafi girman gumakan Larabawa, wanda ake kiransa Manatu, wanda sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani. To wannan yaƙin, a wannan tafiyar manzon Allah ya rusa wannan gunkin wanda yana daga cikin mafi girman gumaka. To lokacin da aka tafi wannan yaƙi, fa kasa'a rajulun min almuhajirin, sai aka samu akwai wani mutum daga cikin almuhajiruna, tunda sahabban manzon Allah kashi biyu ne, akwai almuhajiruna, akwai al'ansar. Almuhajiruna su ne waɗanda suka yi hijira suka dawo garin Madina. Al'ansar su ne musulman Madina waɗanda suka taimaka wa manzon Allah da kuma sahabbai. To don haka lokacin da aka tafi yaƙin, sai ya zamanto ɗaya daga cikin almuhajirun yal'abu bil hirab, yana wasa da makami, kamar yadda mutanen Habasha suka shahara a wancan zamani suna wasa da makami. Kuma wannan ba laifi ba ne, don akan yi a filin yaƙi saboda training, saboda horo, tunda yaƙi aka zo za a yi. To yana wannan wasa da makamin, sai ya kai ga bugun bayan wani daga cikin musulman Madina. An ce ya bugi duwawunsa, imma da ƙafa, da ƙafansa ne ya buge shi, ko kuma makamin, wanda ya taho ta wata riwayar. Shi wannan mutumin daga cikin al'ansar wanda abin ya auku gare shi, ana kiransa Sinan bin Wabrat al-Khazraji. Shi kuma wancan mutumin da ke cikin almuhajiruna wanda ya bugi wannan al'ansari, ana ce masa Jahajahu bin Qaisin al-Ghifari, wanda kana ma'a Umar Ibn al-Khattab yaqudu lahu farsahu, shi yake jan dokin Sayyiduna Umar, yake jan dokin Sayyiduna Umar. To kaga kenan yana cikin almuhajirun, shine wanda ya bugi wancan sahabi al'ansari, ya buge shi a duwawunsa da kafansa ko kuma da makami. To wannan yana daga cikin mafi munin abu a zamanin jahiliya. Ka daki mutum a duwawu a zamanin jahiliya ba ƙaramin wulakanci ba ne. To shi kuma ba da ganganye ba, yana wasa da makami ne abin ya faru. To amma sai rai ya ɓaci, hankali ya tashi, fakta tala rajulani, waɗannan mutane biyu suka kama faɗa da juna, har sun kai ga faɗa da juna. Sai shi al'ansari ɗin, wato Sinan bin Wabra, sai ke cewa ya lal ansar, ina ‘yan uwana al'ansar. Shi kuma almuhajiri sai ce ya lal muhajirin, ina ‘yan uwana almuhajiruna. To kaga kenan sahabban manzon Allah za su gwabza yaƙi su ya su. Fatada'au il, sai suka zamanto an haɗu, wannan sun ja daga, waɗannan sun ja daga. Allah dai ya sa a ciki akwai masu hankali, an hujiza bainahum, aka shiga tsakani. To wannan labari sai iso kunnan manzon Allah. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, yake cewa ma balu da'awal jahiliya, ina dalilin wannan kurari na zamanin jahiliya? Saboda Annabi yana cewa ina yan waɗannan suna cewa ina yan uwana almuhajirun, waɗancan suna cewa ina yan uwana al'ansar. Kaga kenan kabilanci ya shigo, kabilanci ya shigo, kamar a ce ina yan uwana kabila kaza, ina yan uwana kabila kaza. Wannan faɗan kabilanci kenan. Shi.
Yasa manzon Allah ya ce ya aka yi kuma aka samu da'awa ta jahiliya a yanzu, da'awar jahiliya da manzon Allah ya yi maganinta, wanda an yi maganinta an ga bayanta, babu ƙabilanci a tsakanin mutane, musulunci ya haɗa kawuna, musulmai sun zama 'yan uwan juna. To wannan ya sa annabi ya faɗi wannan. Saboda haka sai manzon Allah ke cewa da uha fa innaha muntina. Manzon Allah ya ce ku daina, saboda wannan ba ƙaramin ƙazamin hali ba ne, yana daga cikin hali mafi ƙazanta a ce musulmi yana faɗan ƙabilanci. To shine Jabir ya ce wa kanatul ansaru hina qadiman nabiyyu aksar, lokacin da annabi ya hijira ya dawo Madina, musulman Madina sun fi yawa. Thumma kasura almuhajiruna ba'd, amma daga baya da yake almuhajiruna suna ta hijira, sai aka waye gari almuhajiruna sun nemi su rinjayi musulman Madina ta wajen yawansu. To kaga a nan idan aka ce gashi har wani daga cikin almuhajirun yana cewa ina ‘yan uwana almuhajirun, kaga kenan yana nuna almuhajirun sun yi yawa har ma za su yaƙi al'ansar. To Abdullah bin Ubay yana gurin, shugaban munafikai. Don haka munafikai fan kafa a kullu munafikin ila Abdullah bin Ubay, duk munafikai suka rugo suka samu Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay suna gaya mar kunta turja wa tadfa, ina ce ga ranan da can kiris ya rage a naɗa ka shugaban gari, ana ganin kai za ka iya taɓuka komai. Fasirta la tabur wa la tanfa'u, yanzu ka zama shirme, baka amfani, baka, kaga ana zuga shi kenan. Domin kafin manzon Allah ya iso garin Madina, babu shakka an yi shirin za a bashi shugabanci. To shine suke cewa yanzu gashi baka iya taɓuka komi, yanzu ga baki sun zo za su karɓe mana gari. Abdullah bin Ubay ya ce me ya faru? Suka gaya mar. Sai ce awa qad fa'alu, yanzu bakin har sun kai ga kiran juna da su yaƙe mu. Wa ma mislana wa ma masaluna wa masaluhum illa kama qala alqa'ilu sammin kalbaka ya akuluka. Ce ai babu shakka tsakaninmu da almuhajiruna yanzu ya tabbata karin magana da ake cewa kare ni karanka ya cinye ka, shine tsakaninmu da su. Kaga kenan wato su suke renon almuhajirun, tunda idan mutum ya hijira ya dawo garin Madina ba shi da masauki, mutumin Madina zai bashi, ba shi da abinci, mutumin Madina zai bashi. To sai aka wayi gari gashi almuhajirun na ƙoƙarin yaƙansu. To sai ya ce wallahi na rantse da Allah, la in raja'na ila almadinati, idan muka koma Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, wanda yake ganin ya fi kowa girma sai an fidda shi ya zama shine mafi kaskanci. Kaga yana nufin manzon Allah kenan, don waye wanda ya fi girma? Ai manzon Allah ne, shine al'azzu. To yana cewa in mun koma Madina, duk wanda ke gani ya fi kowa girma sai mun fidda shi daga garin nan, sai ya koma mafi kaskanci. To nan kuma sai aka zo aka gaya manzon Allah, to fa al'amari ya ɓaci, ga abin da Abdullah bin Ubay ya faɗa. Shi ne sai na Umar bin Khattab ya ce da'ani ya Rasulallah adribu unuqa hadha munafiq. Ya Rasulallah, ka bar ni mana in filla wuyan wannan munafiki, ka banni in filla wuyan wannan munafiki. Fa qala nabi, sai manzon Allah ya ce da'ahu, ka ƙyale shi, la yatahaddasu nasu, idan mun kashe shi ƙarshe mutane za su ringa hira, anna Muhammadan ya qatulu ashabahu, kaga Muhammadu yana kashe sahabbansa. To kaga ainihin gabar da wannan magana ta zo shine Alqadi Iyad da ke cewa an ba ma annabi shawara ya kashe wannan munafikin, amma sai manzon Allah ya ce a'a, a bashi. To wannan hadisin na Jabir yana Sahihul Bukhari, babu ma yunha min da'awal jahiliya. Saboda fada da al'ada, fada da al'ada yasa al-Imam Bukhari yayi babi musamman sai kawo wannan labari. Don haka duk mutumin da zai kira 'yan uwansa akan kabilanci, to babu shakka ya raya abin da manzon Allah ya kashe. Allah ya kare mu.
Shine hadisin 4907, yana Sahihu Muslim, babu nahyi an da'awal jahiliya. Shi ma haka al-Imam Muslim ya masa babi, an nahyu an da'awal jahiliya, hadisi na 2584. To kamar a Sahihu Muslim, al-Imam Muslim ya kawo hadisin Jabir kamar da muka karanta. To sai dai Jabir yake cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin da aka zo aka gaya mar, sai ya ce a da au alaina, ashe har almuhajiruna suna kiran juna su yaƙe mu. La in raja'ana ila almadinati la yukhrijanna al'azzu min azal. Sai Allah ya saukar da suratul munafiquna gaba ɗayanta a ranar, gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshe. In ka duba cikin suratul munafiquna aya ta 8, Allah ya ce yaquluna idza raja'na ila almadinati, suna cewa idan mun koma Madina, la yukhrijanna al'azzu min azal, za a fitar da mafi ɗaukaka ya zamanto mafi ƙasƙanci. Sai Allah ya ba su amsa da kansa, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Ai ɗaukaka ta Allah ce, ɗaukaka ta manzonsa ne, ɗaukaka ta masu imani ce. Walakin nan munafiqina la ya'lamuna, sai dai munafikai bu sani ba. Shine sai na Umar ya ce ala naqtulu ya rasulullahi hadha al-khabis, da Allah ya saukar da sura. Sai na Umar ya ce ashe ba ma kashe wannan kazamin ba? Manzo Allah ya ce la, ba za a kashe ba. La yatahaddasu nasu annahu kana yaqtulu ashabahu. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim. Kuma annabi ke cewa la walakin adhin bir rahili. Wannan yana Sahihu Muslim. Manzo Allah ya ce a'a, ba za a kashe shi ba, sai dai ka sanar da mutane gaba ɗaya kowa ya shirya za mu koma Madina. Saboda ai ana zaune a wuri guda ne, hayaniya ta yawa. Amma idan aka ce an kama hanyar tafiya, kaga babu sauran magana kuma, kowa zai fuskanci wahalar tafiya. To shine sai manzon Allah ya ce a kama tafiya daga wurin. Faraha fi sa'atin ma kana yarhalu fiha. Jabir ya ce manzon Allah ya bar gurin yaƙin a lokacin da bai taɓa barin wurin yaƙi irin haka ba. Annabi ya ce a bar wannan wurin yaƙi, dama an gama yaƙin. Manzon Allah ya ce a kama hanya. To shine ana tafiya ɗin, fasa'alahu Usaid bin Hudayr. Akwai wani babban sahabi a garin Madina ana kiransa Usaid bin Hudayr. Da ya zo sai ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, ga mun ji labari Allah ya saukar da sura, kuma ga dalilin saukan wannan sura. To akhbarahu, manzon Allah ya ce haka ne. Faƙala sai ya ce to ya Rasulullahi, idan Abdullahi bin Ubay ya faɗi wannan to ƙarya yake. Fa anta ya Rasulullahi al'azzu wa huwa al'azallu. Ya Rasulullahi, kai ne mafi ɗaukaka, shine mafi kaskanci. To kaga manyan garin Madina sun yarda da abin da Abdullahi bin Ubay ya yi, domin da sun karɓi abin da Abdullahi bin Ubay ya shirya, to da an samu ɓaraka a tsakanin sahabban manzon Allah. Wato da Allah ya tashi, shi ya sa in ka dubi abin da Allah ya faɗa, don Allah ya ba da labarin abin da Abdullahi bin Ubay ya faɗa ba zai tabbata ba. Shi ya ce idan an koma Madina za a kori kowa. Kafin a koma Madina Allah ya ce a'a, ɗaukaka ta Allah ce, ta manzonsa ne, ta masu imani. Kaga Allah ya tabbatar da abin da zai auku saɓanin abin da shi Abdullahi bin Ubay ya faɗa. To shi yasa kafin ma a isa garin Madina sai zamanto manyan garin Madina kowa ya ji labari, hankalinsa sai ya tashi, saboda su suna da imani, shi ko munafiki ne. Daga cikin waɗanda suka ji labarin akwai ɗansa, ɗan shi kansa Abdullahi bin Ubay bin Salul, ana kiransa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Ma kana min amri abihi, ya ji labarin abin da babansa ya faɗa, sai shi ma ya zo ya samu manzon Allah. Ya ce ya Rasulallah, balagani annaka turidu qatla abi, labari ya iso gare ni ga abin da ya faru, ga abin da babana ya faɗa, kuma har ma an baka shawaran ka kashe babana. To fa in kunta fa'ilan, idan har za ka kashe babana, famurni bihi, ka bani dama ni zan yi.
Fa ana ahmilu ilayka ra'sahu, zan kawo maka kansa a yanzu, in ji ɗan. To kaga magana ta ƙare. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba za mu kashe babanka ba, bal nurfiqu bihi, za mu tausasa ma zama da shi, wa nuhsinu suhbatahu, kuma za mu kyautata iya zaman mu da za mu yi da shi, ba za mu kuntata mar ba. Akwai riwaya da ta zo ta al-Imam tabari, Abdullah bin Ubay bin Abdullah bin Ubay bin Salul ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna walidi yu'dhi Allah wa rasulahu, ya ce lallai babana yana cutar da Allah, yana cutar da manzon Allah. Fadharni ya Rasulallahi, ka yi min arziki ka bar ni hatta aktulahu, in kashe wannan mutumin. Sai manzon Allah ya ce la taqtulu abaka, kar ka yadda ka kashe babanka, kar ka yadda, in ji manzon Allah. Kaga annabi bai ba da wannan damar ba, saboda hakki na uba, ko da uba kafiri ne to ɗa dole ne ya girmama shi. Wannan shine abin da manzon Allah ya karantar. Manzon Allah bai zo da addinin da ke sa ɗa ya kashe ubansa ko ya kuntata masa ba. Shi yasa Ibn Taymiya ya yi amfani da wannan gabar yake bayyana cewar abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe shi ba, ai Annabi ya faɗa, ba wai kisansa ne bai halatta ba, kisansa ya halatta, saboda duk mutumin da ya aibanta manzon Allah babu shakka hukuncin kisa ne akan shi. To amma sai Annabi ya ce ga abin da ya sa ba za mu kashe shi ba, duniya za ta riƙa yayata Muhammadu yana kashe jama'ansa. Ashe kaga wannan maslahar ita ce ta sa Annabi bai kashe shi ba. Wannan dalilin ya sa a yanzu idan mutum ya zagi manzon Allah to ba shi da hurumin da wato zai kare shi, domin a wancan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam hakkinsa ne, shi aka taba, yana da damar ya ce na yafe. Shi ne abin da Alƙadi ya da ke mana ishara da shi. Kaga Annabi ya yafe cutar wanda aka yi masa shi kansa. Sai ce wa lihadha la yajuzu inkarul munkar bima huwa ankaru minhu. Saboda haka a karantarwan Annabi ba za ka kawar da barna da wata barna ba, ba a kawar da barna da barnar da ta fita. ولهذا حرم الخروج على ولاة الأمر. Saboda haka yasa in ka dubi tsarin musulunci ba a yadda ka yi tawaye ma shugaba ba, ba a yadda ba. Duk barnar da shugaba zai yi ba a yadda ka fito ka yi faɗa da shi da makami ba. Me yasa? Sai ya ce li ajlil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, li anna ma yahsulu bi zalika min fi'l al muharramati wa tarki wajibin a'zama mimma yahsul bi fi'lihim al munkar. Inda zaka dubi tawaye ma shugaba, illar da take haifarwa zaka ga tafi yawa akan barnar da shugaban yake yi. Saboda ka duk ƙasan da suka yi bore ma shugabansu, to ka dubi abin da ya biyo bayansu, za ka ga bala'in da suka shiga, sun gwammaci ina ma sun zauna da wannan fasikin su ƙyale ya yi taɓarnarsa. Saboda duk tarihi abin da ya nuna, kuma har yanzu haka ne. Shi yasa Ibn Taymiyya ya ce idan aka samu barna ba a kawar da ita da wata barna. Wannan dalilin yasa musulunci bai yarda a yi tawaye ma shugaba ba. Saboda me? Saboda an sani yau idan ka ce za ka yi bore ma shugaba, shugaban nan yana da makami, yana da ƙarfi, kai baka da shi. Saboda haka inda rashin halin kirki yasa kake son faɗa da shi, to yanzu munin halin nasa zai fi ninkuwa, zai fi ƙaruwa, wanda kuma kai ba za ka yi nasara ba. Allah ya kare mu. In ka dubi Sahih Bukhari, akwai inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce lan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taba gafarta musu ba. Kaga wannan magana tana da girma, saboda haka yasa mutum ya kiyaye harshensa. Duk maganar da za ka yi in ta shafi Allah, ta shafi manzon Allah, ta shafi addinin Allah, ka tsare harshe. Don wallahi mutum yana fita musulunci nan take. Ka ji abin da Allah ya ce, yana gaya ma Annabi Muhammad, Ka nema musu gafara ko kar ka nema musu, Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. To akwai hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce, to kuma cikin ikon Allah shi Abdullahi bin Ubay ɗin nan shugaban munafikai sai zama ya riga manzon Allah rasuwa, ya rasu a garin Madina. Lama tuwfiya Abdullahi bin Ubay, riwaya ta farko aka ce ɗansa ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay, fasa'alahu an yu'tiyahu qamisahu, ya Rasulallah, ka bani rigarka, yukaffanu fihi, saboda a sanya baban ya zama likafanin baban kenan. Sai manzon Allah ya ɗauki rigansa sai ya bashi. Don Allah ka dubi halin manzon Allah. Na ɗaya kenan. Sun masa'alahu, ya ce, ya Rasulallah, ina roƙonka an yi salli alai, ka yi sallah ma babana a bayan mutuwar shi. Manzon Allah ya ce mu je. To an zo, faƙama Rasulullah li salli alai, manzon Allah an yi sahu ya tsaya zai yi sallah. To ka san suratul munafiquna ta riga ta sauko, kuma gaba ɗaya ta sauka, saboda haka duk sahabbai sun san me ya faru kafin suran ta sauka, kuma a cikin suran Allah ya ce ba zai gafarta musu ba. Kaga kowa ya gane Abdullah bin Ubay ya mutu kafiri. Shi yasa manzon Allah da ya tsaya, faƙama Umar, sai na Umar sai ya taho, fa akaza bi sawbi Rasulillah, ya riƙe rigan manzon Allah. Annabi zai wuce ya ba da sallah, ya ce, ya Rasulallah, tusalli alai, yanzu za ka yi ma wannan mutumin sallah? Walaƙad nahaka rabbuka an tusalli alai, bayan Allah mahalicinka ya hana ka kamar sallah, ya za ka yi mishi sallah? Ya riƙe rigar manzon Allah. Wallahi abin da sai na Umar ya yi ɗinna, shi da bakinsa ya faɗa, ya ce to babu nadamar da ta zauna a ransa har zuwa ƙarshen rayuwarsa irin wannan. Lokacin sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Umar, inna ma khayyarani Allah, in ka lura da Alƙur'ani Allah bai hana ni ba, Allah ya ban zaɓi ne, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ko ka nema musu gafara ko ka ƙi nema musu gafara. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra, inda za ka nema musu gafara sau 70, Allah ya ce ba zai gafarta mai. Ce Allah, sai manzo Allah ya ce to Allah ya ce sau 70 ne ko, wa sa'aziduhu ala 70, ni kuwa sai na ƙara neman gafaran akan 70 mu gani ko Allah zai gafarta musu. Sai na Umar ya ce innahu munafiqun, munafiki ne dai. Manzo Allah ya fita sha'anin Sayyidina Umar, fa salla alaihi rasulullah, manzo Allah ya masa sallah. Bayan ya mar sallah sai ga aya ta sauko, Suratu Tauba aya ta 84, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka yadda ka yi sallah ga wani daga cikin mutanen da muka gaya maka munafikai ne, kar ka yadda ka masa sallah har abada, ba ma sallah ba, wala taqum ala qabrihi, kar ma ka tsaya akan kabarin munafiki. Saboda haka yasa in an ce munafiki ba za a yi mai sallah ba, munafiki ba za a tsaya kabarinsa ba, ina ga musulmin da zai je jana'izan kafiri kuma yana karanta Alkur'ani? Allah ya kare mu. To shine Ibnu Hajar da yake wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yana fassara wancan aya istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, saboda haka ya kawo wannan hadisi. Ibnu Hajar da yake sharhi yana Fathul Bari, mujalla na 13 shafin 109, ya ce kana Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay, kaga ɗansa ɗin nan, haza min fudala'i sahaba, yana daga mafi darajan sahabban Annabi Muhammad. Ɗan shi wannan mutumin shugaban munafikan, ɗan nashi kuma yana cikin mafi daraja na sahabban manzon Allah. Na ɗaya, shahida Badran, da farko dai tukuna yaƙin Badar ma da shi aka yi. Ka san kuma manzon Allah ya ce duk wanda yaƙin Badar ya je abin da ya ga dama, don Allah zai gafarta mishi. To bayan wannan Ibn Hajar ya ce ma ba da duk wani yaƙi da manzon Allah ya yi, ɗan yana ciki. Duk wani yaƙi da manzon Allah, saboda haka ya sa ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka annahu ya hamilu amra abihi ala zahir al-islam, falizalika iltamasa min annabi an yahdura indahu. Shi yana gani kamar babansa al'amarinsa bai zahiri yana gwada musulunci, don haka yasa ya nemi Annabi ya taho ya mar sallah, kuma ya nemi Annabi ya bashi riga saboda a sa baban nashi, saboda wannan yana so ya wanke bakin suna da baban ya samu. To don haka ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa ma yaron. To sannan akwai labarin da aka samu kuma wanda yana Kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdulrazak, hadisin Qatada lakinnahu mursal. Abdullahi bin Ubay, wannan labari na biyu kenan. Shi da kansa wannan munafikin, lokacin da ya ga rashin lafiya ya mai tsanani, sai ya aika ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana buƙatar manzan Allah ya zo gidan. Riwaya ta biyu kenan. Falamma da kala alai, Annabi kuma sai ya zo gidan. Da ya shigo sai manzon Allah yake ce ma Abdullahi bin Ubay, ahlakaka hubbu yahudin, son Yahudawa ya hallaka ka. Annabi yake gaya mishi. To ko ta wannan kalma za ka iya fahimta wannan mutumin zai mutu kafiri, don abin da Annabi ya faɗa mari, ya ce son Yahudawa ya hallaka ka. Fakala sai ce, ya Rasulallah, inna ma arsaltu ilaika, ni na nemi ka zo ne litastaghfira li, don ka nema min gafara. Walam ursil ilaika li tuwabikhani, ban aika ka zo don ka yi min faɗa ba, in ji shi wannan munafikin. Na aika ne don ka nema min gafara, saboda duk mutumin da ya zo mutuwa zai gane shi na ƙwarai ne ko na banza. To ya fahimci lallai yana cikin haɗari, kuma ya fahimci cewa idan Annabi ya nema mar gafara shi kenan. Bayan ya faɗi haka, sun masa alahu an yi ƙamisahu, ya utiyahu ƙamisahu ya kaffan fihi. Shi da kansa ya roƙi manzon Allah, ya ce ina son ka bani rigarka bayan na mutu amin likafani da shi. Sai manzon Allah ya ce duk an gama. To shine Ibnu Hajar cewa hadha mursalun, wannan hadisi mursal ne na Qatada bin Di'ama, tunda ba sahabi ba ne. Yace ma asiqati rijalihi, kuma yana nuna hadisin labarin ya inganta. Zaka gani a Sunan Abi Dawud, Kitabul Janaiz, babun fil iyada, game da zuwa gaida mara lafiya. Ashe ana zuwa gaida mara lafiya ko da mutumin banza ne. Kaga Annabi ya tafi gaida mara lafiya wanda kuma shine jagoran munafikai gaba ɗaya. Kuma labarin al-Imam al-Hakim ya inganta, yana Kitabul Mustadrak, hadisi na 302. Sannan Ibn Hajar ya ce kuma akwai riwayar Abdullahi bin Abbas wanda take ƙarfafa wannan, yake cewa lamma marida Abdullahi bin Ubay, lokacin da Abdullahi bin Ubay ya kamu da rashin lafiya, ja'ahu nabiyyu, sai Annabi ya tafi gurinsa, fa kallamahu, yayi magana da shi. Faƙala, sai ya ce, qad fahimtu ma taqulu, na fahimci duk abin da kake faɗa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taho ga mara lafiya yakan masa umarni da abin da ya dace da majinyaci, kamar istighfari da tuba ga Allah. To sai shi Abdullahi bin Ubay yake cewa na fahimta, famnun alayya, ni dai ina roƙonka kamin alfarma, fa kaffini fi qamisika wa salli alayya. Abubuwa guda biyu: ka bani rigarka a min likafani, kuma idan na mutu kai min sallah. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa fa'ala, Annabi sai ya aikata haka. Wa ka'anna Abdullahi bin Ubay arada bizalika daf'ul ari an waladihi wa ashiratihi ba'da mautihi. Don haka idan aka ce ɗan ne ya nemi Annabi ya yi, to wannan ba laifi ba ne, saboda yana ƙoƙarin ya wanke zuriyarsa daga abin da mahaifinsa ya aikata. Shi yasa ya bayyana kwaɗayinsa game da sallar manzon Allah. Kuma a lokacin yana gani idan Annabi ya yi masa sallah to babu mamaki Allah ya gafarta mishi. To sai ga Alƙur'ani ya tabbatar da cewa ba zai samu gafaran Allah ba.
Wa waqa ijabatu ila su'alihi, ya zama abin da annabi ya nema sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. To amma an ce shi da kansa manzon Allah yana cewa me riga na za ta mar idan bai mutu da imani ba? Kaga wannan ya gwada maka cewa dan kana tare da rigar manzon Allah ko kana tare da takalman annabi Muhammad, wannan ba zai maka komai ba in ka mutu kafiri. Allah ba zai gafarta ba. Shi yasa Allah yake ce ma annabi, inda za ka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Shi ma ɗan Allah ya karɓi ransa a zamanin Sayyidina Abubakar, lokacin da Sayyidina Abubakar ya zama shugaba, kaga kenan bai daɗe ba tsakanin shi da baban nashi ba daɗewa. Baban nashi ya mutu, amma ya mutu a munafiki. Amma shi a zamanin Sayyidina Abubakar, lokacin da aka tafi yaƙi da masu ridda, yana cikin sojoji, a nan ya yi mutuwar shahada. Allah ya ƙara masa yarda. To kaga mun samu misali guda na yafewar manzon Allah. Sai mu je misali na gaba wanda Ibn Hajar ya ba da misali ya kawo mana, shine abu na takwas da ya kawo don ya ba mu misali da halayen annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wa an Anasin, haka ko? Wa an Anasin radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Kuntu ma'an nabiyyi, kaga bai ce ƙala ba, wato yana nufin na kasance tare da annabi, na taɓa kasancewa tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi burdun, manzon Allah yana sanye da wani mayafi galizun mai kauri, galizul hashiya, wanda yake da kaurin cin baki, cin bakin nasa an yi shi da kauri. Fajabazahu a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya fisgo annabi, birida'ihi, ta riko mayafin annabi ɗin, ya riko mayafin da annabi ke sanye da shi, ya fisgo manzon Allah jabzatan shadida, fisgar da ya yi ma annabi tana da tsanani, hatta atharat hashiyatul burdi, har dai gefen wannan mayafin ya zamanto ya yi tasiri, ya bar alama fi safhati atiqihi, a fatar wuyansa, fatar kafaɗan manzon Allah, sai gashi alamar an makure shi, sai da wurin ya shata. Sun makala, sai da ya makure manzon Allah, sannan sai ya ce, ya Muhammad, ihmilli ala ba'irayya hazaini. Ya zo da wasu raƙumai guda biyu, da ya zo da raƙuman ya ɗaure su a gefen masallaci, sannan ya zo ya makure annabi. Sai da ya makura annabi sai ya ce, ina son ka ɗora min abinci a kan raƙuman nan guda biyu, yake gaya wa manzon Allah. Sai ya ce, min malillahi, daga dukiyar Allah allazi indaka, wanda yake wurin ka ɗin nan. Fa innaka la tahmilli min malika, dan kuwa ba daga dukiyarka na ce ka ɗora min ba, wala min mali abika, kuma ba daga dukiyar babanka ba ne. Ka ji bakar magana. Fasakatan nabi, sai annabi ya yi shiru. Sun maƙala, to sai manzo Allah ya ce, almalu malullah, gaskiya ne, dukiya dai dukiyar Allah ce, wa ana abduhu, ni kuma bawansa ne. Sun maƙala, sai ya ce, wa yuqadu minka ya a arabiyu, sai dai kai balaraban ƙauye za a rama ma fa'alta bi, abin da ka yi min. Wato za a baka dai abin da ka nema, amma sai an rama abin da ka yi min. Ƙala, sai balaraban ƙauye ya ce, la, ba za a rama ba. Ƙala sai ce, lima, don me ba za a rama ba? Ƙala sai ce, li annaka, don kai, la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'ata, ba ka rama mummuna da mummuna, sai dai ka rama mummuna da kyakkyawa. Ashe kaga hatta mutumin banza ya san halin ƙwarai. Fa bahikan nabi, sai annabi ya fashe da dariya sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara, sai annabi ya yi umarni an yi humala lahu ala ba'iraini, a ɗora mar abinci akan waɗannan raƙumai guda biyu. Yuhmalu lahu ala ba'irin sha'ir, a ɗora mar hatsin sha'ir akan raƙumi guda, ala ba'irihi, Wa alal akhari tamrun, a ɗaya akan ɗaya raƙumin kuma a ɗora mar dabino. Kaga dama raƙumai guda biyu ya zo da shi, annabi ya ce to wannan raƙumin a ɗora mar sha'ir. Sha'ir shine hatsin da mutane suka fi ci a ƙasar Larabawa gaba ɗaya a zamanin manzon Allah. To wannan labarin da Alƙadi Iyadu ya kawo yana Sunan Abi Dawud. Wannan labarin yana Kitabul Adab, babun fil hilmi wa akhlaqin nabi. Al-Imamu Abu Dawud ya kawo shi a sunan babin, babi game da dauriya da kuma kyan halin manzon Allah. To sai kawo wannan labari, sai kawo wannan labari. Kuma akwai riwaya ta Abu Huraira da yake cewa kana nabi ya jilisu ma'ana fil majlisi yuhaddisuna, wanda shine labarin da ya fi kama da wannan. Manzon Allah yakan zauna a masallaci ya karantar da mu, fa idza qama qumna qiyama, idan annabi ya miƙe to sai mu ma mu tashi. Hatta narahu qad dakhala ba'd buyuti azwajihi, sai mun ga manzon Allah ya shiga cikin gidajen matansa, kamar suna sa ido ba sa barin annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi daga majalisi har sai manzon Allah ya shiga gida. Ya ce to kumna. Ana nan fa haddasana yawman, wata rana annabi ya karantar da mu, fa qumna hina qama, lokacin da manzon Allah ya miƙe sai muka tashi. Fa nazarna ila arabiyyun, sai kawai muka ga wani balaraban ƙauye ya shigo, qad adrakahu, har ya isa ga annabi. Fa jabazahu bi ridaihi, sai ya cikume annabi da mayafin da annabi yake ɗaure da shi. Fa hammara raqabatahu, ya makure wuyan manzon Allah. Wa kana rida'an khashinan, kuma wannan mayafin yana da kauri. Faltafata, ya ce da annabi ya waiga, dan annabi yana shiga ne, balarabin ya zo ya makure shi. Da annabi ya juyo sai balarabin ya ce masa ihmilli ala ba'irayya hazaini, ka ɗora min abinci akan waɗannan raƙuma guda biyu. Fa innaka la tahmil min malika, ba wai dukiyarka ba ne, wala min mali abika, ba na babanka ba. Fa qala nabi, sai manzon Allah ya ce la wa astaghfirullah, ce babu shakka ba nawa dukiyar ba ne, kuma ina neman gafaran Allah. La ahmilu laka min mali, idan ma na baka to ba daga dukiyata ba ne. Manzon Allah sai da ya faɗi wannan sau uku. Wa astaghfirullah la wa astaghfirullah la ahmilu laka hatta tuqidani. A ƙarshe sai manzon Allah ya ce ba zan baka abincin da ka nema ba sai ka bani daman na rama min jabzatika allati jabastani, wannan makura da fisgan da kai min sai na rama. Fa kullu zalika yaqulu lahu al-arabi, sai wannan bakawun ya ce wallahi la uqidukaha, na rantse da Allah ba zan baka daman karama ba. Annabi ya ce ka bani daman in rama, sai ce ni ba zan baka dama ba, sai ya rantse. Wannan yana Sunan Abi Dawud, amma kaga hadisin Abu Huraira ne, tana yiwuwa wasu suka yi kuskure suka rubuta Anasin. To akwai riwayar da ta zo a Sunanun Nasa'i na wannan hadisin, riwayar Abu Huraira yana cewa manzon Allah sai ya ce la wa astaghfirullah la ahmilu laka hatta tuqidani mimma jabastani bi raqabati, yanda ka makura wuyana sai ka bani daman na rama. Sai balaraban kauye ya ce la wallahi la uqiduka, na rantse da Allah ba zan baka damar karama ba. Sai manzon Allah ya annabi yana faɗa, shi ma yana faɗa, sai da aka maimaita salasa marratin, karo uku. Kullu zalika yaqulu la wallahi la uqiduka. Duk waɗannan lokuta balaraban yana cewa ni na rantse da Allah ba zan baka damar karama ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lima, don me yasa ba za ka bani damar in rama ba? Shine sai ya ce ai saboda kai ba ka rama mummuna da mummuna. Kaga ya san yayi mummunan aiki. To lokacin da abin ya faru, Abu Hurairah yake cewa aqbalna ilaihi sira'an, dama muna cikin masallacin sai muka rugo a guje. Faltafata ilaina rasulullah, sai manzon Allah ya waigo ya kalle mu, sai annabi ya ce azamtu ala man sami'a kalami, ina ƙarfafa ma duk mai iya jin magana ta Allah ya braha makamahu, kare bar inda yake tsaye, hatta azana lahu, sai na bashi izini. Manzon Allah ce duk wanda zai iya jin magana ta ya tsaya inda yake. To kaga sahabbai ba su da yadda za su yi, suna kallon balarabe ya makura manzon Allah. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya dube su, sai ya ce ina Umar? Ce gani. Sai ya ce ihmil lahu ala ba'irin sha'iran wa ala ba'irin tamran, ka je ka bashi kayan hatsin sha'ir akan raƙumi guda, kayan dabino ka ɗora ma raƙumi guda. Sannan sai manzon Allah ya ce ma sauran sahabbai in sarifu ala barakatillahi ta'ala, ku tashi ko kowa ya tafi gida akan albarkan Allah. Wannan duka labarin gaba ɗaya da wanda ya kawo da wanda na kawo duka ba su inganta daga manzon Allah ba. Za ka gani a Da'ifu Sunan Abi Dawud hadisi na 4775. To amma akwai riwaya ta Anas bin Malik kamar da Alqadi Iyad ya kawo. Wannan riwayar ita ce ingantacciya, yanda ta zo da bayanin sai dan bambanta da yanda ya kawo. Yake cewa kuntu amshi ma'an nabi, ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi burdun najraniyyin, Annabi yana sanye da wani mayafi. Shi wannan mayafin ana yin sa a Najran, wani birni ne wanda yake tsakanin Yaman da Makka, Najran, a zamanin manzon Allah. To a nan ake saƙa irin wannan mayafin galizul hashiya. Anas ya ce yana gefen mayafin yana da kauri. Fa adrakahu a arabiyun, sai ga wani balarabe ya iso min ahlil badiya min khalfihi, ta bayan manzon Allah. Kaga Annabi bai san yana zuwa ba. Fajabazahu bi ridaihi, sai ya kama mayafin da ke wuyan manzon Allah, sai ya cikume Annabi, ya makure shi jabzatan shadida, ya fisgo shi. Fa nazartu ila safhati atiqin nabi, sai na dubi fatar da take wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad assarat biha hashiyatu ridai, sai na ga alamar kanta a wuyar manzon Allah saboda makurar da wannan mutum ya ce min shiddati jabzatihi. Sun makala, sannan sai ce ya Muhammad, murli min malillah alladhi indaka, ka yi umarni a bani dukiyar Allah da take wurinka. Faltafata ilai, sai manzon Allah ya waigo, da ya kalle shi fa dhahika, sai manzon Allah ya dariya. Sun ma'amara lahu bi ata, sai manzon Allah ya ce Sayyidina Umar, je ka bashi abin da ya nema. Wannan hadisin yana Kitabul Khumus, Sahihul Bukhari, babu ma kana nabi yu'til mu'allafata qulubahum, da kuma Kitabul Libas da Kitabul Adab. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari a wurare daban-daban, yana babul burud wal hibra wa shamla, hadisin 5472. Amma shi al-Imam Bukhari hadisin da duk ya ruwaito ta hanyar al-Imam Malik ne, don haka yasa wannan hadisin zaka gan shi a littafin Muwatta, al-Imam Malik ya kawo shi, amma al-Imam Muslim ya kawo shi ta riwayar malamai daban-daban. Akwai riwayar al-Imam al-Auza'i, akwai riwaya ta Hammam, akwai riwaya ta Ikrima bin Umara. Kuma a Sahih Muslim yana babu ita'i man sa'ala bi fahshin wa gilza. Al-Imam Muslim ya ce mutum ne ya roƙe ka ta mummunar hanya, duk da haka abin da ake so da kai ka bashi. Kaga ya gwada cewar dan mutum mugun hali, yana da mugun hali, in ya zo ya nemi wani abu a wurinka, ba shakka kana iya ki, amma abin da shi Annabi ya karantar da mu ka bashi duk da mugun halinsa. Shi yasa al-Imam Muslim ya babi a kai musamman, ya kawo shi ne hadisi na 1057, wanda ya kawo akwai ƙari, yake cewa thumma jabazahu ilaihi jabza, da ya makura Annabi sai ya fisgo shi, sai da ya haɗa shi da wuyansa shi kansa balarabe, domin yana ta bayan manzon Allah. Ya ce fi naharil a'rabi, sai da ya zo daidai wuyar wannan balaraban ƙauyen. Fajabazahu hattan shaqqal burdu, da ya fisgi manzon Allah sai da wannan mayafin ya yage saboda tsananin fisgar da ya yi wa Annabi. Wa hatta baqiyat hashiyatu fi unuqi rasulillah, sai da ya zama in ka dubi wuyar manzon Allah zaka ga zare Da wato abin nan na garin wannan kyallan da manzon Allah yake ɗaure da shi. Duk wannan yana Sahihu Muslim. To Alqadi Iyad da yake yayi sharhin Sahihu Muslim, a wancan sharhin da yayi sai ya ce ya tamilu annahu ala zahirihi wa annal hashiyata in qata'at. Tana yiwuwa lokacin da shi wannan balarabe ya fisgo manzon Allah, wato sai ya zama mayafin nashi ya tsage. Da ya tsage, wa baqiyat fil unuqi, sai ya zamanto in ka dubi wuyar manzon Allah zaka ga ragowar mayafin saboda tsaban fisga da yawa annabi. Wa ya hatamilu an yakuna ma'anahu asaruha. Tana yiwuwa kuma abin da annabi Anas yake nufi, da ya makura annabi sai da wurin yayi alama. Don haka in ka dubi wuyar manzon Allah zaka ga alamar an makure shi, saboda duka ya zo da ruwayoyin nan, dan yana cewa asarat biha hashiyatur rida'i. Zaka gani a Sahihu Muslim. Kuma wannan ya nuna cewar balaraban ya shigo masallaci, don kamar da Ibn Hajar yake faɗa a Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 521, yake cewa annahu laqiyahu kharijal masjid. Balaraban da ya taho ya ɗaura dabbobinsa sai ya shigo masallacin. Da ya shigo sai ga annabi ya doshi gida, saboda gidan manzon Allah yana ƙofar masallaci. Sai ya taho da sauri, fa adrakahu lamma kada ya dkhulu, kafin ya ƙaraso manzon Allah ya isa dab ƙofa, dab da ƙofa zai fita. Shine sai fa kallamahu, ya mar magana, au amsaka bi thawbihi, sai ya riko mayafin annabi. Lamma da kala, dan ya ga annabi zai shiga gida, ya ɗauka kamar ko manzon Allah yana gudunsa ne. Falamma kada yadkhulul hujra, manzon Allah zai yana yunkurin zai shiga kenan, kashiya an ya futahu, sai ya ji tsoron to idan ya bari manzon Allah shiga gida ba zai samu damar roƙon annabi ba. Fajabazahu, sai ya riko mayafin sai ya fisgo manzon Allah. Shine Ibn Hajar ya ce wannan hadisin fil hadisi bayanu hilmihi, hadisin yana ɗauke da bayanin dauriyar manzon Allah wa sabrihi alal adhafin nafsi wal mali. Annabi yana da haƙuri ga cutar wanda aka yi ma ransa da kuma cutar wanda aka yi ma dukiyarsa. Wa tajawuzu ala jafa'i ma yuridu ta'allufu ala islam. Manzon Allah yakan yafe wa mutum idan ya ga yana da wauta, saboda ya jahilci addinin musulunci. Ai kaga wannan mutum yana da wauta, ya nuna musulmi ne. Ya ce zan rama, sai ce ba za ka rama ba, saboda ai kai ba ka rama mugunta da mugunta. Shine sai Ibn Hajar ya ce to wannan yana gwada mutumin musulmi ne, shi yasa manzon Allah ya yi dariya, ba kafiri ba ne. Ya gwada cewar ya yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin gaskiya ne, mutumin kirki ne. Wa daf'i billati ya asan, kuma ya sani annabi baya rama mummuna da mummuna. Zaka ga sharhin hadisi na cikin Fathul Bari, zaka gan shi a Sharhu Zarqani alal Mawahib Luddaniya, yana mujallal na 6 shafi na 25, yana sharhin Sahihu Muslim juz'i na 7 shafin 147. Duk malaman sunna suna tabbatar da, masana hadisi suna tabbatar da lallai wannan yana karantar da haƙurin manzon Allah da kuma yafewarsa. Manzon Allah baya rama mummuna da mummuna. Wanda ma yana daga sharhin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من